Abokina.
Malam, lafiya kake haka ka ce wani ƙaramin yaro? Me ya faru?
Ai ina cikin farin ciki yau ɗin nan.
Kai, me ya faru?
Ka ci ani murna, Halima ta karɓi soyayya ta mana.
Dan girman Allah.
Na rantse da Allah.
Allah mutumina. Kai abokina, manna ta gaban na. To Allah ya kai mu ranar da za mu sha biki.
Amin ya Allah abokina. Kai. Amma fa maza sun kusa su sha kunya fa.
Eh?
Dan da ƙyar na tsallaka rijiya da baya.
Dan girman Allah.
Wallahi tallahi.
To me ya faru?
Ina karanta mata aya 5 ɗin nan.
Eh.
Ta ce an karanta mata shi yanzu aya gaba za ta fara.
Na shiga uku.
Abokina, ka san da fara kada kife ta ne. Cewa na ce ta riƙe wannan din. Ta riƙe shi sosai ya zauna akan ta saboda ina son ta irin ta mu hadda mu lokacin da muka ta mu hadda aya ɗaɗɗai za a ta biya ma sai kai sati kana riƙe.
Allah Allah Zubairu.
zai haka ki je ki irin ta mu hadda. Wallahi.
Wato irin ta hadda ko?
Eh.
Ah, ka san me zai faru?
A.
To kamata tun da an yi haka saboda gudun matsala. Idan ka koma wajen malam, maimakon aya 5 ɗin nan ya koya maka, yanzu ya koma shafi 1.
Shafi abokina?
Ah, saboda gudun irin wannan matsalar mana.
Allah shakan nan na zai ɗau wani shafi. Ya dai aya 10 10 dai.
Aya 10 10?
Yayi.
To shikenan, ya koya ma aya 10 10. Kaga lafiya kalau. Amma ka san wani abu abokina?
Sai ka faɗa.
Ina jiya maka tsoron da yarinyar nan za ta gane ƙarya ka shirga mata. Domin zai yi wuya ta karɓi uzurinka a wannan lokacin.
Kai abokina, kai dai ka tare da addu'a, insha Allah ba abin da zai faru.
To Allah ya sa haka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa.
To yanzu fa ni ka san ni abin nema ya samu, an ce in mutum bai sara masallaci ba zai ta kasuwa.
Alkuran zai ta kasuwa.
To ma gida zan je wanka an ƙara koma gurin malam ya dora da kan aya 10.
An gama.
Bari mu ce.
Ba matsala, sai ka fito din. Ina nan.
Mabuɗin ilimi ne ko fitar jahili, idan so ya kai ƙauna ya kan kafar ruwan ido, yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin.
To, abokin Mahmud.
Amin ya malam.
A gaskiyar magana,
Eh.
ba za mu ƙara karanta bihin ba har sai na ji ka yi tiryan tiryan ka karanto min ayoyin da muka yi wancan hadda ba duba littafi ba. Dalili abin da isa wancan karan, saboda Mahmud, na yarda kawai an fara karatun ta Ar-Rahman, wanda yin hakan da muka yi ya saba wa ka'idar koyar da karatu, kowane irin koyar da karatu ne. Amma na amince duba da Mahmud Musaki, don haka sai ka karanto mun baya, sannan to sai mu ɗora gaba.
To ba matsala malam, insha Allah ai na riƙe.
To sannan biyar ɗin, ayoyi 5 ɗin kake so? To sannan biyar ɗin, ayoyi 5 ɗin kake so a sake karanta?
A'a malam, daga yau ina son a ƙara ta zama aya 10 10 saboda
Da har waccan ɗin a ƙara ta zama aya 10?
A har wacce ɗin ta zama 15 kenan.
Yau 10 za a yi?
Eh, yau 10.
An yi 5, yau 10 za a yi. Kaga abokin Mahmud, ka dabarbarce. Kaga abin da kake magana akai shine su dai malamai, ko in ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne ya faɗa, dukkanin ayar da za a ɗauke ta biyar biyar, ko dukkanin karatun da za a ɗauke shi su ɗira biyar biyar, to wannan karatun masha Allahu inda za a yi haka za a haddace shi, ko ƙur'anin za a iya haddace shi a haka. Duk malaman duniya akan haka suka tafi. Don haka wancan karan da ka zo mun akan haka ka ɗora. Amma abin da ya fi bani mamaki shine yanzu sai gashi ka ce ka tashi daga kan wannan biyar biyar ɗin, ka ce 10 za a ƙara maka a haɗa da wancan su zama 15. Kaga ka saba wa abin da malaman duniya kenan suka tafi a kansa, akan cewa idan ana karanta aya ko ana yin karatu ana ɗaukar sa su ɗira biyar biyar, wannan karatun zai zauna aka haddace shi. Kaga ka saba masa.
A malam, abin da ya sa na ce a biya min aya 10 yanzu, saboda da ka biya min wancan na je gida na ta yi na ga ya zauna sosai. To shine na tunani akan tunda na riƙe aya 5 ɗin, to ai yanzu zan iya riƙe aya 10 saboda karatun yana min daɗi sosai.
To kan zo karanto wa'ancan ɗin muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن Khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban.
So alhamdulillah, ka haddace. Yanzu buɗo iya wannan aya 5 da aka koya maka ta Ar-Rahman, sai mu ɗora ka kanta, sai a yi 10 ka ce ko?
Eh, haka yake malam.
Sadakallahul azim.
Allahu akbar, Malama Halima. To masha Allah. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai, ga ki da daɗin murya. Da kika fara karatun nan ji nake kamar kar ki daina saboda daɗi.
To na gode.
To masha Allah.
To na gode.
A'a, ni ne da godiya ai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yasir.
Lafiya?
Eh, lafiya.
To ya aka yi kika tsayar da ni?
Am Yasir, wata muhimmiyar magana nake so na yi da kai wadda ta shafi rayuwata da taka.
Ok, ina jin ki.
Yasir, tun lokacin da muka dawo unguwar nan, zuciyata ta kamu da tsananin ƙaunarka. Na iya kai na rarrashi zuciyata amma na kasa. Maimakon ta ragu a kullum yadda nake so, sai ƙara ruruwa take.
A gaskiya na tausaya miki Amina, kuma ina mai baki haƙuri akan wannan buƙatar da kika zo min da ita. Don baki da tsarin 'yan matan da nake so ne rayuwa da su ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Yasir, don Allah bai kamata ka ce haka ba. Don Allah ka taimaka maka amshi soyayya ta, Yasir.
Sai kuma ki.
Halinki kenan Mina, daga cewa zaki je ki dawo sai yawa ke ganin ki.
Kin gani bana son ƙorafi, ba gurin ki nazo ba, gurin mama nazo.
To ai sai ki shiga ki same ta tana ciki.
Ai ko biki faɗa ba ma haka za a yi.
Hufi! Hufi!
Na'am, Hubbi.
Ina ta magana ka shiru, lafiya kuwa?
Wallahi normal, ba matsala.
Na ga gaba ɗaya ka canza tun da Amina ta wuce, ko ka san ta ne?
Ah, no, ban san ta ba wallahi. Ni zan wuce.
Tun yanzu haka?
Eh wallahi, mun yi alƙawari da wani abokina ne zan zo in karɓi kaya a gurin shi, kuma da wuri yake tashi, kin ga 5 ta kusa.
Allah sarki, to ba damuwa, ka gaida gida.
Ki shiga ciki?
To ka gaishe da umma.
To shikenan.
Hada aiki, to sannan na gode. To ka gaida gida.
Ki gaida mutanen gida.
Na gode.
Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili, idan so ya kai ƙauna ya kan kafar ruwan ido, yarda ko aminci sukan sa.
Wani rahoton Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Nijar ya bunƙasa, inda daga matsayin ƙasa ta ƙarshe a duniya a yanzu ya ɗara ta ɗara ƙasashe 10. A yanzu Saliyo ce ƙasa mafi talauci a nahiyar Afirka. Bankin ya ce Nijar ta samu ci gaban ne musamman saboda
Da zamu zangi kawo muku duk sati Rigar So. A da ranar Lahadi za mu dinga kawo muku wannan shiri. Kai dai ka je tasha ka rubuta Musa MJ TV, ka danna alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora wannan shirin za a dinga sanar da kai, sai ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Ku bi mu ku sha kallo da ranar Lahadi.